A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ana yin gwajin wasu magunguna huɗu a karon farko yayin da ake fama da annobar cutar Ebola a ƙasar. Kawo yanzu masu sa ido kan magunguna ba su amince da sabbin magungunan ba. To amma mahukuntan Congon sun ba da izinin a yi amfani da su a ƙasar da fatan ceto rayuka. A kashi na ƙarshe na rahotanninta akan Ebola, Ann Soy ta duba irin ci gaban da ake samu wajen kula da masu fama da Ebolar. Ga Alhaji Joro Kulbali da fassarar rahotonta.
Wannan abin alfahari ne sosai ga wannan likitan, kuma ba a taɓa ganin haka ba a yaƙi da Ebola. Har ya zuwa yanzu mata masu juna biyu da suka kamu da Ebola da kuma jariran nasu kusan ba sa kai labari. Ba daɗe da haihuwar Manuela ba a wani lamari mai ban al'ajabi. Mahaifiyarta Josephine ta kamu da cutar yayin da take da juna biyu. A lokacin da za ta haihu an keɓe ta. An haifi jaririya Manuela ba da Ebola ba. Wannan ne karin farko da irin hakan ta faru. Wannan na nuni da ci gaban da aka samu wajen kula da masu Ebolar tun bayan mummunar annobar da aka yi a yammacin Afirka, inda likita Kamara Mode ya soma kula da masu fama da cutar.
Cibiyoyin kula da masu Ebola na ƙara zama na zamani. Mun soma amfani da waɗannan ƙananan ɗakunan. Ana iya ganin abin da ke cikinsu. Hakan na taimaka mana wajen kawar da jita-jita a tsakanin al'umma. Ta ɓangaren lafiya kuma suna taimakawa a lamarin gaggawa.
Ebola cuta ce da ke yaɗuwa nan da nan, don haka dole ne a keɓe jama'a. Ƙananan ɗakunan na taimakawa wajen ganin marasa lafiya ba su cuɗu da waɗanda ba su taɓa kamuwa ba. Waɗanda suka warke daga Ebolar na yin ƙananan aikace-aikace, amma masu haɗari. Suna sauƙaƙa rayuwar marasa lafiya da ma'aikatan lafiya. Ma'aikatan suna kuma samun kariya. Suna daga cikin mutane fiye da 80,000 da aka yi wa rigakafi.
Yeah, I think the vaccination has made a huge difference. If we didn't have the
Ina jin cewa rigakafin ya taimaka matuƙa. Da ba don shi ba, da a yanzu yawan mutanen da suka kamu ya zarta 20,000.
Har yanzu rigakafin na daga cikin gwaje-gwajen da likitoci ke yi, tare da wasu sabbin magunguna huɗu da ake ba marasa lafiya a karon farko a tarihi. Yawan mutanen da Ebolar ke hallakawa daga cikin waɗanda suka je asibiti da wuri yana raguwa. Amma ba a san ko sabbin magungunan ba ne ke yin tasiri, ko kuma suna samun kulawa ne fiye da lokutan baya. Ko shakka babu za a samu wasu sabbin hanyoyi na ceto rayuka a irin wannan annobar da za a fuskanta a nan gaba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar Ebola da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Algeria Abdulaziz Bouteflika ya yi gargaɗin ƙasar za ta faɗa cikin ruɗu yayin da ake ci gaba da zanga-zangar neman ya sauka daga mulki. Kawo yanzu dai zanga-zangar da ake ta neman kada shugaban ya tsaya takara a karo na biyar galibi tana gudana lami lafiya. To amma in ji Mr. Bouteflika, akwai haɗarin cewa ƙungiyoyin ciki da wajen ƙasar za su iya karkata akalin zanga-zangar. Akalla mutane huɗu sun hallaka a wani harin bam da aka kai da mota a Mogadishu, babban birnin Somalia. Lamarin ya faru a wani wurin bincike kusa da fadar shugaban ƙasar. Wani shahin intanet mai alaƙa da ƙungiyar Al-Shabab ya ce ita ke da alhakin kai harin. Ƙasashen da ke cikin kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kakkausar suka akan Saudiya, inda suka buƙaci ta sako masu fafutukar kare 'yancin bil'adamar da ta ɗaure. Wannan ne karan farko da kwamitin gaba ɗayansa ya kafa wa Saudiya ƙahon zuƙa tun lokacin da aka kafa shi. Kwamitin ya kuma yi kira ga Saudiyar da ta ba da haɗin kai ga binciken da ƙasashe ke yi akan kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Ma'aikatan lahiya a Gaza sun ce sojojin Isra'ila sun bindige wani matashi Bafalasɗini ɗan shekara 15 a lokacin wata zanga-zanga kusa da iyakar ƙasar. A 'yan kwanakin nan zaman ɗarɗar a iyakar ya ƙaru yayin da ɗaruruwan masu zanga-zanga ke hallara a kowane dare suna jefawa Isra'ila balan-balan masu ɗauke da bama-bamai. Isra'ila bata ce komi ba akan mutuwar matashin Bafalasɗini. Tsibiri ne da ke can surkukin daji a gabar gabashin Indiya. Tsibirin Ghoramara na gab da zama tarihi. Masana kimiyya na yin gargaɗi game da haɗiran da ke tattare da sauyin yanayi wanda zai iya sawa ruwa ya taru nan da nan. Tsibirin na nutsewa ba tare da ɓata lokaci ba.
Kuma nan ba da jimawa ba zai iya ɓacewa kwata-kwata daga doron ƙasa. Ga Madina Ɗahiru Mai Shanu da ƙarin bayani.
Ruwan da ke cinye masa rayuwa da gida sun masa koma. Ga Sheikh Javid Ali mai shekara 43, babu mafita game da illar sauyin yanayi. Zai iya zama na ƙarshe daga cikin zuri'arsa da za su rayu a wannan tsibiri mai suna Ghoramara a gabashin Indiya. Ya san yana nutsewa.
An ƙara samun ambaliyar ruwa, sannan kuma ruwan ya ƙara yin toroko, ya malala gonata. Dole ne in yi kamun kifi don in rayu.
Ruwa ya cinye fiye da kashi 50 cikin 100 na fili a nan a cikin shekaru 20 da suka wuce. Ya bar murabba'in kilomita 1.5 kawai. Masana ilimin kimiyya sun ce ɗumamar yanayin duniya na narkar da ƙanƙara a yankin Himalaya, kuma kogunan da ke kwarara daga waɗannan tsaunuka na samar da ƙarin ruwa lokacin da suke malala zuwa cikin mashigin ruwan Bengal. Waɗanda za su iya suna tserewa. Fiye da rabin jama'ar tsibirin sun tserewa ruwan da yake ta ƙara toroko a cikin shekaru 10 da suka wuce. Mummunan yanayi ga waɗanda aka bari, musamman matasa.
मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
Malamai ba sa son zuwa su zauna a nan. Ina son zama likita, to amma ta ya zan iya karatu ba tare da malaman nagari ba?
Sheikh Kushobo ya fice bayan ambaliyar ruwa ta lalata gidansa, to amma kariya na da wuya. Yana zama a wani matsuguni da gwamnati ke tafiyarwa a gudan ɓangaren kogin, sai dai ya ƙi ya amsa cewa gidansa ne.
Ba nan aka haife ni ba, ni ba mutumin nan ne ba, ina dai da fili na, dole in yi aiki tuƙuru domin samun abin sakawa a baki.
To amma a halin yanzu wannan sansani na ƙarancin wuri, kuma kafin gwamnati ta samu wani ƙarin maslaha ta dindindin ga mutane kusan 5,000 da har yanzu suka makale a tsibirin mai nutsewa. Nan ba da jimawa ba makomarsu za ta gushe.